Nike ƙara aiki a kan kaina, the more nike sanin kaina, nan da nike karance-karance, yin aiki, zuwa courses, zuwa trainings, abubuwa. The more nike ƙara gane kaina, the more kuma wasu abubuwan ma baka iya ɗauka. The more wasu abubuwan a rayuwa sai ka ga ba masu da amfani. The less za ka ga kake yin wasu abubuwan, the less za ka ga kake ma iya shiga da kanka cikin wasu abubuwan. Sai ka ga ka ƙara wayau, ka ƙara gane rayuwa, ka ƙara appreciating rayuwa. Wasu abubuwan ma da da kila suke tada maka hankali ko kuma suke baka tsoro ko kuma da kake tsorata a kai, sai ka ga sun zo sun zama ba wani abu ba. So shi yasa a koda yaushe ina ce mana mu yi aiki a kanmu, san kanmu, mu gane kanmu, mu bunƙasa rayuwanmu, mu ci gaba da aiki tuƙuru a kan kanmu, saboda yana maida mu mutane na gari. A kullum ka tashi akwai sabon abin da zaka koya, akwai sabon abin da zaka bari. So kullum ina ƙara gaya mana mu je on a personal development journey, mu bunƙasa rayuwanmu saboda mu zama mutane na gari, mu ga mun zama mun yi rayuwa mai amfani. A lokacin ne zaka ji daɗin rayuwarka, a lokacin ne abubuwa da yawa na rayuwa za su yi making sense. A koda yaushe dai ina tuna mana mu lura da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.